Sannan ina da tabbacin ba wai mu al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Isa ba, gabacin Sokoto gaba ɗaya babu wani jigo na siyasa wanda mu al'ummar gabacin Sokoto muka gamsu da jagoranci ne kamar shi mai girma Sarkin Yamma. Duba da irin abubuwa na alfanu da muka gani wanda shekara da shekaru babu sauyi, don daman shi aken tafiya. Ku yi shekaru kuna biyan mutum ba ku taɓa ganin wata matsala ba, biya shi ne ake ce ma dattako. Wanda akwai waɗanda da kun ɗan bi su ɗan lokaci kaɗan za su hidda wasu abubuwa waɗanda za ku gano to wannan ba talaka suke nufi ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, sunana Nura Aliyu Modawa, Isa Local Government. To, kamar yadda ka tambaye ni jagoranci irin na shi mai girma Sarkin Yamma, to mu al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Isa ba abin da za mu ce da jagorancin mai girma Sarkin Yamma sai dai mu ƙara godiya tare da ƙara tabbatar da goyon bayanmu ga jagoranci irin na Sarkin Yamma da duk inda ya ce mu yi. Domin ina da tabbacin mu al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Isa har gobe ba mu da wani jagora ko jigo ga siyasa in ba shi Sarkin Yamma ba. Shi muka sani, shi muke yi, domin shi muka ga alfanun tahiyar mu tare da shiya. Ba zan manta lokacin da mai girma Sarkin Yamma na gwamnan jihar Sokoto ba, akwai matasa waɗanda ya ɗauka aka koyar da su aiki. Akwai wani abokina wanda a lokacin baya da ra'ayi ga tafiyar shi mai girma Sarkin Yamma. So sai gashi kuma ya shiga cikin wannan tsarin na waɗanda ake koyar da su sana'a, wanda aka koyar da shi walda. Yanzu ina da tabbacin cewa ka zo ka ga wurin nashi yadda ya zama dalilin mai girma Sarkin Yamma, wanda akwai yara ma waɗanda ya yaye, waɗanda ya koyar da su ayyuka irin ta ƙarƙashin wannan taimakon da ya samu na shi mai girma Sarki Yamma, wanda a dalilin hakan kuma ya baro waccan tafiya ya dawo ya bi irin shi mai girma Sarki Yamma. So kaga waɗanga abubuwa ne waɗanda mu jagoranci na shi mai girma Sarkin Yamma mun gane shi, mun gamsu da shi, mun san amfanin shi. To don haka ba za mu taɓa juyawa ga irin jagorancin shi mai girma Sarki Yamma ba, sai dai mu ce alhamdulillahi. Sannan ina da tabbacin ba wai mu al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Isa ba, gabacin Sokoto gaba ɗaya babu wani jigo na siyasa wanda mu al'ummar gabacin Sokoto muka gamsu da jagoranci ne kamar shi mai girma Sarkin Yamma. Duba da irin abubuwa na alfanu da muka gani wanda shekara da shekaru babu sauyi, don daman shi aken tafiya. Ku yi shekaru kuna biyan mutum ba ku taɓa ganin wata matsala ba, biya shi ne ake ce ma dattako. Wanda akwai waɗanda da kun ɗan bi su ɗan lokaci kaɗan za su hidda wasu abubuwa waɗanda za ku gano to wannan ba talaka suke nufi ba. So amma shi kaga shi mai girma Sarki Yamma shekara da shekaru duk abun da kamar yanzu misali wannan gwamnatin gashi nan tsaro al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Isa, ko in ce gabacin Sokoto, ko dai ba a ce ya samu ba, to ba kamar inda an ka fito ba. Domin na san cewa sadda irin da baya bayan nan akwai lokacin da in ka kai da ka kai azahar ma, to ba za ka iya bin hanyar Isa ka ce za ka tafi Isa ba ko Sabon Birni. So wanda kuma yanzu dai daga baya bayan nan alhamdulillahi sai dai mu ce Ubangiji Allah shi ƙara ingantawa. Wanda yanzu haka ma akwai wani abokina da ya zo, gashi ƙarfe kusan 4 ne yanzu ma, to amma gashi can kuma ya tafi, yanzu haka zai tafi a Isa, kuma ina da tabbacin insha Allahu zai sauka lafiya. So kaga wannan abun ya samu ne bisa ga shi irin shawarwari na shi jagoran da ake ɗoka ana kuma amfani da su, irin waɗanda wannan gwamnatin duk abubuwan da za ta yi tana shawarta shi ne duk abin da ya ce. To kuma ta tabbatar da cewa gwargwado yadda yake jigo, to insha Allahu zai aza ta ga tudun natsi da kuma wanda mu mun gamsu da haka. Mun gamsu da haka. Mun ina da tabbacin cewa dukkanin ɗan siyasa, ba wai mu Sokoto ba, wai mu gabacin Sokoto ko a ce Sokoto ba, dukkanin ɗan siyasa wanda ke amfani da shawarwari na shi wannan jagora, to bi iznillahi ta'ala ga lamuransa ba zai yi da na sani ba. Domin ga sunan ba wai gabacin Sokoto ba ɗai, yau ka buga Sokoto ka ce Sokoto ɗai na baka dama Ka bincika wane gida ne wani ɗan siyasa yake wanda an ka sani za a ce ba ta ƙarƙashin Sarkin Yamma ya hita ba. Wane gida ne, wani ɗan siyasa ne, ka kawo min shi. Babu shi. Duk wani ɗan siyasa da ka ji ana faɗi Sokoto yau ya hita ne ta ƙarƙashin mai girma Sarkin Yamma. To a dalilin mi kuma za mu juya ga wata tafiyar mai girma Sarkin Yamma? Duk yadda an karaya an ka faɗi ko an ban nan, sai an dawo nan, dan nan ne gaskiyar take. So mu a dalilin haka mu muka tsayawa mu tsayi cak, duba da irin abu na kallo na basira. To mu tafiyan mu a ƙarƙashi ne take har gobe, babu magana sauyi. Ba mu wai al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Isa ba, ai akwai makwabtanmu waɗanda 'yan gabaci ne na Sokoto, waɗanda tare muke tattauna matsala, tare muke tattauna ci gabobi da an ka samu, waɗanda muna tare da su. To duk mafi yawancinmu duk mun riga mun mika irin mun gamsu da jagoranci na Sarkin Yamma. A dalilin hakan kuma mafi yawancinmu har gobe goyon bayanmu shine ga shi mai girma Sarkin Yamma. Babu magana irin sauyi, domin mun gamsu da wannan jagorancin nashi. Inda duk ya ce mu yi, mun je, kuma mun ga alfanun wannan abun. To dalilin me za mu juya? To don haka ina mai ƙara tabbatar ma da cewa gabacin Sokoto kaf babu wani jigo na siyasa in ba mai girma Sarkin Yamma ba.